A cikin wani ƙauye mai suna Dausayi, an yi wani saurayi mai suna Faruk ɗan mai kuɗi. Ya kasance mutum mai tawali'u da nutsuwa. Duk da cewa mahaifinsa Alhaji Umar babban attajiri ne a ƙauyen, Faruk bai ji daɗin rayuwa cikin wadata ba. Wani abu ke tafiya cikin zuciyarsa wanda ya kasa bayyanawa. A gefe guda akwai Ruma. Ruma marainiya ce mai hankali wadda ke rayuwa tare da kakarta a wani ƙaramin gida. Ruma tana fama da wahala sosai-sosai, sai dai tana da zuciya kuma tana ɗinki domin neman abin rayuwa kuma tana taimakawa kakarta. Wata rana Faruk ya tafi kasuwa don sayan kayan abinci. A hanya ya gamu da Ruma tana taimakon wata tsohuwa da ta karye a hannu. Wannan halin nata ya burge shi, ya tsaya yana kallonta har sai da ya je ya taimaka mata. Bayan haka Faruk ya fara zuwa wurin Ruma don ɗinka kaya, duk da cewa shi ba mai sanya atamfa ba ne. A kullum yana amfani da wannan damar don jin daɗin hirarsu. Ruma ta fara lura cewa Faruk ya wuce abokin kasuwanci, ganin yadda yake nuna mata kulawa da kuma abubuwa na musamman da yake nunawa a tattare da ita, amma saboda tsantseni ta ci gaba da ɗaukarsa a matsayin abokin kasuwanci, har zuwa wata rana da Faruk ya bayyana cewa yana santa. Lokacin da Faruk ya bayyana cewa yana santa, ta kasance cikin ruɗani saboda bambancin matsayin rayuwarsu. Amma bayan doguwar tattaunawa, Ruma ta fahimci cewa soyayyar gaskiya Faruk yake mata. Bayan sun fahimci juna, sun yi alkawarin yin soyayya tsakani da Allah, kuma sun tabbatarwa da juna cewa babu wanda zai rabu da waninsa. Sai dai kash, lokacin da labarin soyayyarsu ya isa kunnen Alhaji Umar, mahaifin Faruk, ya fusata sosai, har ma ya zargi Ruma da neman amfani da ɗansa don ta samu arziki, ya kuma hana Faruk sake ganinta, wanda daga ƙarshe ma har ta kai ga ya tursasa Faruk ya tafi Lagos don ya samu hanyar rabuwa da ita. Bayan tafiyar Faruk, Ruma ta sha wahala sosai, kakarta ta kamu da ciwon zuciya kuma babu kuɗin magani. Duk da haka ta ci gaba da yi masa addu'a tana neman taimakon Allah. A Lagos, Faruk ya shiga cikin damuwa mai tsanani, yana rasa natsuwa saboda soyayyar Ruma, duk da matsin lambar da mahaifinsa yake masa, amma bai hana ta tunaninta ba. Wayyo ni wayyo, rayuwar Ruma da kullum cikin kunci, garari da kuma tsananin rayuwa take ta ƙara faɗawa, wanda har sai da ta kai ga Ruma ta tattara kayanta ta tafi birni domin ta samu aikin da za ta tallafa wa kakarta a yi mata aiki. Daga ƙarshe dai da ƙyar Ruma ta samu gidajen mutane inda take yin wanki da kuma wanke-wanke domin su bata 'yan silalla wanda za ta samu ta taimaka wa kakarta a yi mata aiki. Duba da yawan tunanin da Faruk yake yi a Legas, ya ga cewa ba zai iya zama ba, nan fa ya yanke shawara, take ya hawo mota ya dawo zuwa gida. Ko da ya dawo, babu inda kakarsa ta yanke saƙa sai gidan su Ruma, inda ya iske kakar Ruma ba ta da lafiya. Nan ne fa ya samu labarin cewa tuni Ruma ta daɗe da tafiya birni neman aiki domin ta taimaka wa kakarta. Hankalinsa ya matuƙar tashi sosai sosai, nan fa ya ɗugunzuma ya tafi zuwa birni. Faruk ya sha wahala sosai sosai wajen neman Ruma, inda daga ƙarshe Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba shi sa'ar gano inda Ruma take. Ko da Faruk ya ga halin da Ruma take ciki, nan fa suka fashe da matsanancin kuka ika junansu. Sannan cikin hawaye Faruk ya ce, "Na rantse ba zan ƙara barinki ba." A nan ne Faruk ya ɗauko Ruma suka dawo zuwa gida. Dawowarsu gida ke da wahala, Alhaji Umar mahaifin Faruk ya samu labari. Nan fa ya fusata aino fiye da kowane lokaci, inda ya kama Faruk da faɗa kamar zai doke sa, wanda daga ƙarshe ma ya hana Faruk shiga gidansa, ya kuma umarce shi da ya zaɓi tsakaninsa da soyayyar Ruma. Faruk ya zaɓi Ruma, ya bar gida ba tare da ko ƙwandala ba. Sun koma rayuwa tare da kakar Ruma, suna rayuwa cikin tsananin talauci, amma soyayyarsu ta kasance ƙarfi a gare su. Faruk ya fara koyon aikin hannu, yana koyar da yara karatun lissafi a ƙauyen don samun kuɗi. Ruma kuma ta ci gaba da ɗinkinta, tana yin sana'ar ƙunshi. A lokacin da suka fara samun kwanciyar hankali, Alhaji Umar ya kamu da wani ciwo wanda ya tilasta shi buƙatar kulawa daga ɗansa. A nan ne fa mahaifin Faruk Alhaji Umar ya aika domin a kirawo masa Faruk. Inda nan ne fa Faruk da Ruma suka dawo domin kula da Alhaji Umar, duk kuwa da cin mutuncin da ya yi musu. Wannan halin nasu ya girgiza shi har ya nemi gafara. Ya gane cewa soyayyarsu ta gaskiya ce kuma babu arzikin da ya fi soyayya.
Ranar da aka ɗaura aurensu, ƙauyen ya kasance cikin farin ciki kamar yadda ba a taɓa gani ba. Alhaji Umar ya zama abin koyi, ya tallafi Ruma da Faruk su buɗe wata makaranta don tallafawa marasa galihu. Sun zama misali ga ƙauyen cewa soyayya mai gaskiya tana cin nasara ko da kuwa ba a fuskanci ƙalubale masu tsanani ba. Shin mai sauraro, wane darasi ka ɗauka a cikin wannan labari? Ka rubuta mana a comment section, sannan kada ka manta ka danna subscribe a wannan tasha mai albarka domin samun damar kasancewa da mu a kowane lokaci domin samun ingantattu kuma ƙayatattun labarai makamantan wannan. Mun gode da kasancewa da mu. Bisalam.